Yau insha Allah za mu yi magana akan wato yaudaran kai. Ma'ana muna yaudaran kanmu a cikin addininmu. Wannan za mu ji mun yawan maimaita wannan maganan saboda muhimmancinta. Mun ɗauki cika masallaci da sallah, sawa'un lokacin azumi da ba lokacin azumi ba, da zuwa salloli lokacin da ya kamata, kamar shi ne kawai bauta, tare da barin sauran nauye-nauye na addinin Musulunci da suka ɗaura kanmu a zamantakewanmu da mu'amalanmu da taimakon junanmu da haɗa kan junanmu. Allah subhanahu ta'ala ya fargar da mu, ya kira mu, ya kira muminai, ya nuna musu cewa wannan ba shi ne kawai addinin da nake so ba, addinin masallaci kawai, addinin baki ba shi nake so ba. Ya ce laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghribi walakin albirra man amana billahi wal yawmil akhir wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi ahdihim idha ahadu was sabirina fil ba'sa'i wad dharra'i wa hina al-ba's ulaika alladhina sadaqu wa ulaika hum al-muttaqun. Yace ba nagarta ba ce, ba addini na ba ne kawai ya kasance ku juyar da fuskokinku zuwa gabas ko yamma ku yi sallah. Sai ce amma nagarta a wajena, addini a wajena, in ji Allah subhanahu ta'ala, man amana billah, wanda ya imani da Allah, wal yawmil akhir, da ranar lahira, wa aqama salata, ya tsaye da sallah, wa ata zakata, ya tsaye da ibada zakka, wal mufuna bi ahdihim, da masu cika alƙawalin su idan suka yi alƙawali. Ba nan ɗaya ba, wasabirina fil ba'sa'i wad dharra, da masu haƙuri lokacin da suka shiga cikin tsanani, lokacin da suke cikin wahala, su yi haƙuri, su jure, su kame banda raki. Wa hinal ba's, idan an je wajen yaƙi su yi haƙuri, su jure. Allah ya ce ula'ika alladhina sadaqu, wa'annan su ne suka yi gaskiya a cikin addinin su, kuma wa'annan su ne masu tsoron Allah subhanahu ta'ala. Kun ga Allah subhanahu ta'ala ya faɗa mana cewa taƙaita addini a masallaci ko a carbi ko a darduma ba shi ne addini ba. Addini wato abu ne wanda yake mutakamil, dunkulalle ne, manzuma ce mutakamila, wani tarin tsare-tsare ne da suka yi, wato suka yi zobe, suka kewaye juna, suka kama juna, ba sa rabuwa da juna. Ka ɗauki misalin Suratul Baqara, ka ji a cikin Suratul Baqara komai an tattauna. A nan ake magana akan jihadi, a ciki aka yi magana akan sallah, a ciki aka yi magana akan zakka, aka yi magana akan hajji, aka yi magana akan shayarwa, aka yi magana akan saki da idda, a'a, aka yi magana akan riƙe dukiyar marayu, aka yi magana akan haida, aka yi magana akan mu'amaloli da dama, duka a cikin me, da kasuwanci da bashi, da aka yi magana akan cinikayya da riba, aka yi magana akan jingina. Kenan ba wani abu wanda yake kaman za mu ce kwalso ne ko kwalfa ne a cikin addinin Musulunci. Dukkan shi abu ne ɗaya haɗe. Ba za ka yi imani ko ka yi aiki da wannan ba ka bar wannan. To don haka addinin Musulunci addini ne mutakamil. Zaɓen wani abu wanda ya mana daɗi, mutum yana sallah ha ko tana sallah tana tahajjud, an ce mata ta rufe jikinta, ta ce a imani yana nan. Me yasa kika yi sallah da Allah ya ce aqimus sala, amma baki yadda ki rufe jikinki ba da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yudnina alaihinna min jalabibihin? Muna ɗauka wa'annan ɗabi'u ne yanda muka ga dama za mu yi, amma ibada za mu yi yanda Allah ya ce. To ahir wannan Allah baya son haka, kuma ya faɗa mana. Yana son cewa mu kama addini gaba ɗaya, udkhulu fi silmi kafatan, ku shiga cikin addini gaba ɗaya, ɗabi'un addini gaba ɗaya. Allah subhanahu ta'ala ya ce wanda aka ce wa idan aka ce idan qila huttaqillaha akhadathu al-izzatu bil ism fa hasbuhu jahannam, a ce mutum ya ji tsoron Allah sai ya ji cewa shi za a ce ya ji tsoron Allah. Allah ya ce fa hasbuhu jahannam, ba kuma shi wuta. Ba sallah ne bai yi ba, ba zakka ce bai yi ba, takabburanci ne da ƙin karɓan gaskiya, amma ba zai shiga aljanna ba. Kenan ɗabi'un haka suke dunkule, dole sai mun imani da su gaba ɗaya a dunkule. Don haka kada mu ɗauki cewa ibada addinin Musulunci shine wasu ibadoji da za mu tsayu da su, ruku'i da sujuda, mu tsawaita sujuda, mu tsawaita kaza.
Amma idan muka zo kasuwa ba za mu cika alkawali ba, ba za mu ba da amanan da aka bamu ba, ba za mu kiyaye ba, mu ɗauka cewa muna yin addinin musulunci. A'a, wannan muna yin son ranmu ne. Domin kamar da Ibn Taymiyyah ke faɗa cewa ibadat gaba ɗaya addinin nan da kaga Allah subhanahu ta'ala ya tsara su, yayi ne domin tazkiyatul qulub, tsarkake zukata, wa tahliyatin nufus, a ƙawata rayukan mutane su zama sun ƙawatu da ɗabi'u na gari. Don haka aka shar'anta sallah, aka shar'anta zakka, aka shar'anta hajji, aka shar'anta ibadu. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya ce kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Ƙarshe samaran da ake so a samu tsoron Allah ga ibadan nan. Haka aikin hajji, Allah subhanahu wa ta'ala abin da yake so yi saboda me? Litukabbirullah, ku girmama Allah ala ma hadakum. Girmama Allah subhanahu wa ta'ala ake so ƙarshe da ta'azimul Allah azza wa jalla tabbatu a cikin zukata. Shi yasa aka shar'anta wa'annan ibadoji. To idan ya zama sun sance sun zama kawai abubuwa ne da ake da gabbai a juya a zauna a tashi, amma ba za su yi tasiri a cikin ɗabi'unmu ba, to ya nuna cewa wannan abu. Shi yasa Ibn Badis yake faɗa akan cewa duk wanda ya tsammanin addinin shi daban yake, ba za a ga asarin shi a cikin tasirin addinin shi a cikin mu'amalar shi ta yau da kullum da al'umma da iyalan shi da 'ya'yan shi da kasuwan shi ba, to ya yi ƙarya akan addini. Ba addini ba ne wannan da yake yi. Ba za ka raba tsakanin addini da ibadanka ba da kuma mu'amalanka. Don haka duk addini ibadar da take ba ta tasiri, ba a ganin tasirinta a ɗabi'unmu, to wato wannan ibada ce wadda take makhdusha, an yakuce ta da yawa, an yayyage ta da yawa, ba lafiyayyen ibada ba ce. Shi yasa Umar bin Khattab da wani ya zo yi taskiyan wani ya yabe shi a wajen shi, farkon abin da ya tambaye cewa ka yi tafiya da shi, maƙocinka ne, kun yi tafiya da shi, ko ka yi mu'amalar dinari da azurfa da shi? Ya ce a'a. Ya ce a tafi baka san shi ba. Domin la'alla ka gan shi yana sallah a masallaci, la'alla ka ga yana azumi, kai tsammanin cewa mutum ne na mai kirki na gari, amma ba shine ma'auni ba wajen Umar bin Khattab. Ma'auni shine ya kasance gaba ɗaya rayuwar shi a kasuwa da maƙotan shi da mutane da yake mu'amala, dukkan su mu'amala ce wadda take abin nan cikakkiya, tana tafiya akan tsarin musulunci. Shi yasa 'yan uwa da kuke gani Allah subhanahu ta'ala ya sanya cewa domin ya nuna maka muhimmancin mu'amala ta kasance daidai da abin da shi Allah subhanahu ta'ala ya tsara, sawa'un da matanka ne, da 'ya'yanka ne, da maƙotanka ne, da kasuwanka ne, da mutanen titi gaba ɗaya. Ya sanya cewa ranar alkiyama ba zai yafe haƙƙin kowa ba. Kenan duk yadda ka yi ibada lafiyayya, duk yadda ka kyautata alaƙanka da Ubangijinka lafiyayya, idan tsakaninka da halittu da bayan Allah wajen mu'amala baka kyautata ba, ka yi zalunci ka ce, to ƙarshe wuta zai ƙare da kai. Saboda ka yi wannan rabewan da Allah baya so, ka rabe tsakanin ibada da kuma mu'amala. Bal malamai suna cewa addini gaba ɗaya mu'amala ne. Duk wanda ya fi da ɗabi'u ne na gari, duk wanda ya fi ka ɗabi'u ya fi ka addini. Duk wanda ya fi ka ɗabi'u nagartattu, ta'adu masu kyau, to ya fi ka addini. Ko da ko za ka fi shi sallah, za ka fi shi ƙiyam. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mana mutum yakan riski darajar mai tsayuwan dare, matsayin da mai tsayuwan dare ya kai, da mai azumi ya kai, da kyakkyawan ɗabi'un shi tare da halittu, da kyakkyawan mu'amalar shi, da saita addinin shi gaba ɗaya. Su don haka wannan yana da muhimmanci sosai mu san cewa addini ba a rabe yake ba, haɗe yake gaba ɗaya. Shi yasa dole mu zo mu koma mu yi wa'ayul maqasid, kamar yadda Ibrahim Sakran yake ambaton shi a cikin maslaki, ya ce wa'ayul maqasid, ka gano wai me yasa aka shar'anta abubuwa. So sai ka gano cewa maƙsudi na shar'anta wannan abun ya kamata mu tabbatar da shi. Maƙsudi na shar'anta sallah, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkari wal baghi li iqamati dhikrillah. To dai zama ba za ta hana ka alfasha da munkari ba, kenan baka tabbatar da maqsadin da Allah subhanahu ta'ala ya tabbata a ciki ba. Maqsudin azumi la'allakum tattaqun.
Maksudin hajji litukabbirullaha ala ma hadakum, da tsaye da tauhidi. Kenan idan ba a tsaye da shi ba, mutum ya je hajji amma yana kiran wani Allah subhanahu wa ta'ala, yana kiran wani Allah ya biya mashi buƙata, a'a, yana ɗauko hotuna don ya nuna wasu a ce hajji. Kenan maksadin da aka shirya hajji domin shi ya kasance lillah, mukhlisina lahu din, labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak, bai tabbatar da shi ba. To wa'il maqasid, mu ganar da mutane, wa'il maqasid, mu ganar da mutane muhimmancin sanin me yasa Allah subhanahu ta'ala ya shar'anta abu, domin su yi ƙoƙari su tabbatar da wannan manufan ta Allah subhanahu ta'ala. Yana da muhimmanci ga masu da'awa da masu tarbiyya da masu reno, domin mu gina mutane akan wannan maksadin na ibada da Allah subhanahu ta'ala ya sa. Allah subhanahu ta'ala ya sa ibadu su kasance kalanzir da makamashi da za su wato ƙoƙarin tayar da ɗabi'u da tadu na gari a cikin zukata da kuma cikin al'umma. Shi yasa aka sa ibada domin ta daidaita. Da yau ana faɗa mana cewa ibadar nan ta sallah tana taimaka mana wajen kiyaye lokaci, mu san komai, anna salata kan al-mu'min kitaban mawquta. Amma ya aka yi muna tsaye da sallah ko da yaushe, amma kuma lokutan mu ba su da indibati? Saboda me? Mun raba, ba mu yi ƙoƙari mun tabbatar da meye manufan da ake so a cikin sallah ba, ba ta tabbato a cikin zukatanmu ba. Don haka 'yan uwa, kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ya faɗa, musulunci ba kawai riƙe carbi ba ne ko zuwa masallaci a yi sallah. A'a, musulunci abu ne mai girma. Kuma wannan da ya zama ɗabi'anmu, sai ya zama mutum zai yi da'awan cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma har ya dinga dagewa cewa yana son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma idan ka kalle shi totally a mu'amalar shi, a ɗabi'un shi, baya koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana ma faɗa da waɗanda suke koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a gidan shi, a tafiyan shi, yayi rawa, yayi kaza. Kuma saboda me? An maida abun a baki yake, ba a haƙiƙanin a zuciya, kuma ba a ɗauke shi yadda aka ce ba. Ina son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma zan yi niyyan da nake gani hawa kenan. To don haka wannan ba a ɗauki manzuma ta addini ba, domin manzuma ta addini shine ka ɗauke ta kamilin yadda ta zo, kada ka shigar da wani abu a ciki. Su don haka wannan zai sa cewa lalle kamar yadda muka fara wannan zaman, cewa muna yaudaran kanmu da cewa muna yin addini tsayayye, amma hakikanin gaskiya addini ne da muka cakuɗa shi da son rayuwa, addini ne da muka rabe tsakanin ɗabi'u da ibada, addini da muke tsayar da ibada a masallaci, amma mu'amalolinmu da sauran abubuwanmu ba mu yi sai yadda muka ga dama. Idan mutum ya ce musulmi ne, musulmi ne, kana son Allah, kana son Allah, ina son in shiga aljanna, ina son in shiga aljanna, okay, to amma an zo bukukuwa, ta tashi ta yi rawa, ta haɗa kaza, ta haɗa kaza, me yasa? Wallahi rana ɗaya ce kawai, ba a karɓa da'awar Allah ba. Amma kuma na je umra na ce labbaik Allahumma labbaik, Allah karɓawarka. Na je hajji na ce labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, kai nake bautawa kai kadai, bana haɗa ka da iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kullum kana cewa ina bauta maka. So kuma yanzu ga bautan Allah subhanahu ta'ala na hani, ya ce kada kai kaza, kada kai kaza, kuma ka ji ba za ka iya bari ba. Anya bautarka da biyayyarka ga Allah subhanahu ta'ala cikakkiya ce? Anya ka ɗauki addinin nan kamilan kamar yadda Allah subhanahu ta'ala ce udkhulu fi silmi kafa? So idan muna so kada mu yaudari kanmu, lalle mu yi ƙoƙari ta'adunmu da muke yi na yau da kullum tsakaninmu da mutane, tsakaninmu da Ubangijinmu, tsakaninmu da kawunanmu, su kasance sun yi daidai da ta'adu na musulunci, sun yi daidai da koyarwa ta addinin musulunci, sun yi daidai da manufar da addinin musulunci ya tsara wannan addinin a kan shi. Idan ba haka ba, to za mu shiga cikin wani yanayi wanda da wuri za a wargaza mu, da wuri za a kawo mana abubuwa da za su fitar da mu daga tafarki, su juyar da mu daga hanya madaidaiciya, ba tare da mun sani ba muna amsa sunan musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa mana a ƙarshen lokaci za a zo mutane ba wani abu da suke cewa na addini, komai shikenan ya tafi, ba su san komai a musulunci ba illa ismu, sai sunan musulunci kawai suka sani, su dai musulmi ne. Amma me? Amma a haƙiƙanin gaskiya ba sa aiwatar da komai na musulunci wanda za a iya cewa. Ko mun ga irin wannan, kuma ba komai ba ne, shine tsawon rashin mai tsawatarwa. Lokaci ya yi tsawo Har aka rasa mai tsawatarwa, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa kada ku kasance kalladhina utul kitaba fatala alaihimul amadu faqasat qulubuhum. Kada ku kasance cikin waɗanda kamar waɗanda Allah ya ba littafi, aka mai gargaɗi ya yi tsawo, ma'ana aka daɗe ba wanda ya musu wa'azi, ba wanda ya tsoratar da su, faqasat qulubuhum, sai zuciyarsu ta yi kaushi, sai suka kauce. To don haka kenan idan muka bar al'ummanmu akan wannan tafarki da muke, haka za a dinga zara ɗabi'u. Da abin da muka sani cewa ba ma tunanin ya kasance, yau ya kasance, gobe haka, jibi waye waye da sauransu. Shikenan haka abu za su tawargajewa, za su tawargajewa, har mu yi zuciyarmu ta yi kaushi, mu wayi gari cewa ba wani abu wanda yake tabbatacce. A shirinmu na gaba za mu ji yanda ɗabi'u suke zama ruwa-ruwa har ba abun da zai tabbata, har a ce gaskiya da kasan gaskiya ce ga ta farafat, wani ya ce maka fahimtar ka ce, ra'ayinka ne. Subhanallah. Wannan shine abin da lokaci zai kai mana. Allah subhanahu ta'ala nake roƙo ya sa mu dace, ya ɗora mu akan tafarki madaidaici, ya gitta mu, ya gitta al'umman mu, ya shiryar da mu da zuri'an mu da al'umman mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
منبع الأخلاق نبراس الدجى، فيه تبيان المعاني كل حين، جاد من يمناه بالخير وقد بارك المولى عطاه مدى السنين. زانه الرحمن بالقلب الودود، حلل